Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa 'yan asalin jihar Kano NACS, reshen kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a Kano, ta karrama Dr. Muhammad Musa Zango a matsayin garkuwar ɗaliban jihar Kano duba ga yadda yake baiwa ɗalibai da harkar ilimi gudunmawa. Dr. Muhammad Musa Zango shine shugaban gidauniyar Fata Zango Foundation kuma ɗan takarar sanata a shiyar Kano ta tsakiya. Shugaban ɗaliban, Ambasada Bashir Salisu Usman, ya ce sun ga dacewar zaƙulo Dr. Muhammad Zango ne tare da naɗa shi matsayin garkuwar ɗaliban jihar Kano duba ga yadda yake bayar da gudunmawa a harkar ilimi ba iya makarantar Sa'adatu Rimi ba kaɗai. A cewar sa, Dr. Zango na yin abubuwa ɓoye ba don sai duniya ta san yayi ba, hakan yasa suka ga cancantarsa na zama a matsayin garkuwar ɗaliban, saboda da yawa daga cikin ɗalibai a Kano da wasu jihohin sun amfana da gudunmawar da yake basu ƙarƙashin gidauniyar Fata Zango Foundation.
Ita dama ƙungiyar ɗalibai ƙungiya ce wadda take faɗi tashi wajen ta ga an taimaka ɗalibai. So hakikanin gaskiya, wannan bawan Allah ya daɗe yana ɗawainiya da ɗalibai, ba ma iya Sa'adatu Rimi ba, a faɗin jihar Kano, wanda duk abubuwan da yake tsawon shekara 15 ba a taɓa samun wata ƙungiya wadda ta karrama shi ba, domin shi abubuwan da yake yi don Allah yake yi, ba wai yana fito da su fili duniya ta san yayi abubuwa ba. Mu kuma bisa jajircewar mu da abubuwan muka je muka binciko irin abubuwan da yake na alkhairi, wanda muka fito da su fili a yau, muka nuna ɗalibai, muka nuna al'umma, muka nuna sauran mutane irin abubuwa da yake na alkhairi, wanda ƙungiyar ɗalibai ta karrama shi da lambar girmama tare da bashi sarauta ta ban girma ta garkuwar ɗaliban jihar Kano. So wannan shine a taƙaice makasudin da yasa ƙungiyar ɗalibai ta karrama shi.
Shi kaɗai kuka ba ko da wasu?
A shi kaɗai muka ba, sai provost ɗin Sa'adatu Rimi, wanda shi ma ya daɗe yana ɗawainiya da mu. Muka ga ya dace a ce shi ma mun haɗa da shi a wannan gurin mun karrama su.
Wani shawara za ku ba wa sauran 'yan siyasa?
So a shawarar da zan ba sauran 'yan siyasa ita ce su ci gaba da taimakawa matasa da ɗalibai, domin su ne ƙashin bayan siyasa.
Da yake bayani jim kaɗan bayan karramawar, Dr. Muhammad Musa Zango ya ce ya ji daɗi ƙwarai da ɗaliban suka zaɓe shi, ba don ya fi kowa ba, sai don cancanta da suka duba bayan hange da ɗaliban suka yi tare da gano yadda gidauniyar Fata Zango Foundation ke tallafawa ɗalibai da harkar ilimi a Najeriya. Dr. Zango ya kuma yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su shiga a dama da su a harkar ilimi tare da bayar da gudunmawa yadda za su iya don ganin an ci gaba da bunƙasa ɓangaren a Najeriya.
To, karramawa da aka yi min ba don ni wani bane, ba don komai ba, sai saboda hange da su yaran suka yi, sai ga irin inda muka ɗan tallafa ta ɓangaren ilimi a cikin wata ɓangare da muke ɗan tallafawa. To shi suka ce ya kamata a zo a karrama, kuma alhamdulillahi na ga ƙoƙarin su, na ga jajirtar su har da suka yi wannan abu cikin kyakkyawan shiri, kuma na tabbata sun yi nasara ne domin goyon baya da kuma ainihin kyakkyawar ɗabi'a da malamai aka koya musu a makaranta, musamman ma shi provost ɗin, Dr. Kabiru Ahmed Gwarzo, da kuma mataimakinsa na ɓangaren academic, Dr. Usman Umar. Wannan gaskiya sun jajirce ƙwarai wajen taimaka harkar ilimi, kuma makarantar ne kullum tana bani sha'awa, domin in na shigo ta ina ganin bambancinta da shauran makarantu da nake shiga. Saboda haka sai musu godiya, kuma mu roƙi gwamnati ta ƙara taimaka musu, don babu yanda za a yi ka wato ainihin a tafiyar da harkokin makaranta babba irin wannan in babu kuɗi. Ba ma kaɗai gwamnati ba, duk waɗansu ma masu hannu da shuni ya kamata su kawo tasu irin gudunmawar, domin haƙiƙa gaskiya har yanzu muna baya ta ɓangaren harkar ilimi.
A yayin taron, ɗaliban sun karrama shugaban makarantar Dr. Kabir Ahmed Gwarzo da sauran malamai da suke tsayawa har sai sun ga ɗaliban sun samu ilimi mai nagarta. An gudanar da taron ne a yau Alhamis a harabar makarantar Sa'adatu Rimi a Kano. Ɗalibai, malamai da shugabannin makarantar da tawagar gidauniyar Fata Zango Foundation, har ma da masu ruwa da tsaki a harkokin takarar sanatan Kano ta tsakiya ne suka halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.